Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 167. Ki daina idan yayi magana ki ce zaki bashi amsa, ko da ma cikin wasa ne, kin ji? Ai ya fi ki shekaru ma nesa ba kusa ba, so ki rinka girmama babba. Jinjina kai sai tana turo baki ta ce to, tare da miƙewa don ta je ta shirya. Tana fita Daddy ya dubi Arif ya fara magana cikin natsuwa. Na san kana haƙuri da halin Jihad, amma ka ƙara haƙuri, ka ji? Murmushi yana faɗin, "Uncle, ni fa bata taɓa yi min wani abin da ba daidai ba. Ni halin nata ne ma yake burge ni. Na san cewa a haka take, shi yasa nake ƙoƙarin canza ta zuwa yanda kowa yake rayuwa. Ta daina takura kanta tana ɗaura fuska. Murmushi rahama ce kuma baiwa ce. Ta daina gudun mutane tana zama ita kaɗai a ɗaki. Shine yasa nake son na koya mata wasa da dariya. So ni ba na jin komai akan abin da yake tsakaninmu. Ni na bi ta ta hakan, idan ina so zan iya canza hanya, don haka kada ka damu daɗin mu." Ajiyar zuciya ya sauke yana kwarara musu ruwan albarka. Amin amin ya rinka amsa da shi, haka ta dawo ta same su. Wayar Daddy ta karɓa kafin ta ce su je. Okay ya amsa mata tare da miƙewa ya fita suna yi wa Daddy sallama. Sai kallon ta yake da wa'innan idanun nasa. Ba ƙarya ta yi kyau sosai. Doguwar riga dai ta sanya kamar ɗazu, sai dai na yanzu ash color ne tare da yafa mayafin a kanta. Gidan gaba na motar ta shiga ta zauna. Kallon sama yayi yana kallon yanda wani baƙin ƙirin ɗin hadari yake tasowa. Ɗan kallon ta yayi kafin ya shiga cikin motar ya zauna mazaunin direba. Yanzu ya samu sauƙi yana iya tuƙi. Kunna motar ya suka nufi waje. Tun kafin su iso gate man ya wangale musu gate ɗin cikin nutsuwa ya danna hancin motar waje. Sai shakar kamshin perfume ɗinsa take yi. Sun yi tafiya mai nisa tsakaninsu da gida kafin ya ce mata, "Ina ne gidan? Ko dai gidan su Prof ne?" Tana ta aikin danna wayar Daddy da ta karɓa, hankalinta baya kansa. Sam bata ji abin da ya ce ba. Kashe motar yayi a gefen hanya tare da juyo da kallonsa baki ɗaya a kanta. Sai latsa waya take yi tana buga game. Hannu ya kai karɓa wayar daidai lokacin kuma ruwan saman ta ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Dago idanu ta tana kallon sa. Kashe mata ido ɗaya yayi yana faɗin, "Sai ki bar mijinki shi kaɗai yana ta magana, ke kuma kina latsa waya ko? To maza gaya min ina ne hanyar gidan mu tafi. Kin ga ruwan saman nan da ƙarfi da kuma iska ya zo." A kula ta ce, "Ni ma ai ban san gidan ba." Ta ji haushin ya ƙwace mata waya ne tana tsaka da buga game. "Baki san gidan ba kuma?" Ya tambaya da mamaki. Banza ta yi da shi bata sake yin magana ba. Kunna motar yayi suka ci gaba da tafiya ba tare da ya bata wayar daɗin ba. Wani irin azababban iska da ruwa mai ƙarfi ake yi wanda ya sanya shi dole ya yi fakin motar a gefen hanya don gudun haɗari. Baya iya ganin gabansa saboda iska. Jingina yayi da jikin kujerar motar yana sauke numfashi a hankali. "Malam, ka bani wayata," ta faɗa cikin rashin girmamawa. Sam ya ƙi kula ta don yadda ta yi maganar bai yi mishi daɗi ba, duk da ya san cewa ita haka take magana cikin nuna isa, amma yana da kyau ya fara gyara mata magana idan ta yi, idan ba haka ba akwai matsala. Sai magana take yi mishi ya share ta bai kula ta ba. Da ta ga ba zai kula ta ba, sai ta yi yunƙurin buɗe motar ta fito mishi daga cikin motarsa don a ce wata ai ya raina ta ne, ko dan yana ganin ta shiga motarsa. Ai a gida bai taɓa yi mata hakan ba, yanzu kuma wato dan ya san ba a gida ba ne kuma ta shiga motarsa shine zai yi mata wulaƙanci. Ganin ƙofar motar a rufe ne ya sa ta juya a fusace ranta a ɓace. A kule ta ce, "Ka buɗe min motar nan na fita," ta faɗa cikin ɓacin rai. Dan zaro ido waje yayi kafin ya ce, "Baki da hankali ne da zaki fita a cikin wannan uban ruwan saman da ke zuba kamar da bakin ƙwarya, kuma baki ganin akan hanya muke ne? Kina fasa ni iska da kuma ƙarfin ruwan saman nan shine ya sanya muka dakata da tafiya har sai ruwan ya tsagaita." Sosai ta ɗaga fuska tana faɗin, "Ka buɗe min mota ni dai na ce." Shiru ya jingina kansa da jikin headboard na kujerar motar yana shakan ƙamshin perfume ɗinta da ke kwantar mishi da hankali. Ya ƙi sake tanka ta. Ganin hakan ya sa ta yi ƙoƙarin buɗe motar domin ta fita waje. Da kallon sa kanta yayi yana ƙare mata kallo tare da mamakin yaushe yarinyar nan ta zama mai shegen gardama ta kuma raina shi. Ganin da gaske take yi sai ta fita yasa ya sakar mata kunamar su na triplet a daidai hannun murfin motar. Ihu ta saka tare da sake hannun motar. Sosai ta kankame shi tare da rintsa idanun tangam. Kunamar ya ɗaga mata hankali, ta tsorata. Bai yi zaton za ta faɗa jikinsa ba, ya zaci jaruma ce ba ta tsoron komai. Ashe duk ƙarya ce, ga tsoro ga ban tsoro. Ita kuma sai ƙara kankame shi take ba tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. Kaɗan kaɗan ya sake jiyo sautin kukan nata har ta fara ratsa shi. Nan ne ya ajiye zuciya ya sake kafin ya sanya hannunsa ya ɗago haɓarta suna fuskantar juna. Can ƙasan maƙoshinsa ya fara magana a nutse. "Ki yi haƙuri my baby, ban taɓa tunanin zaki tsorata ba, shi yasa ma na sakar miki kunamar, kuma saboda na san ba za ta cije ki ba ne, amma dai ki yi haƙuri, na tuba." Jin cewa kunamarsa ce kuma da gangan ya sakar mata ya sa ta miƙe daga jikinsa a zafafe. Rai a ɓace ta sanya hannunta ta buɗe ƙofar ta fice abinta. Ganin ta fita a cikin wannan uban ruwan ne ya sa ya yi saurin buɗe ƙofar motar shi ma ya fito waje tare da bin bayanta da gudu yana faɗin, "Na Allah ki yi haƙuri, na amince ki yi min duk hukuncin da za ki yi min, amma kada ki hukunta min kanki da shiga cikin wannan ruwan sama mai sanyi. Ki dawo, na yarda baki so na, mu je a haka, ni dai ki zo ki shiga mota mu koma gida." Tare ta yi na wannan surutan. Rai a ɓace, daman ga kafiya kamar kafuran farko. Bata san ta yi magana ta canza ba, hakan yasa ta ce, "Ka bani hanya na wuce ko kuma wallahi na zabga maka mari." A zahirin gaskiya.
Tsoronsa take ji, dakiya ce irin nata take nuna mishi ba ta tsoron komai, amma daga ta ciki idan suka haɗe ido har wani fitsari fitsari take ji saboda tsoro. Da yake su dukawa mace ƙaramin abu ne wanda ya zama musu kamar jiki, ko flowers za su bata sai sun duka. Sai dai irin masu zuciyar lion, masu girman kai wanda ba za su iya ba, su ne ba su dukawa, irin su ma ai mace da namiji ma duk ba su ishe su kallo ba. Zuba gwiwoyinsa a ƙasa gabanta yayi tare da riƙe kunnuwansa da hannayensa yana faɗin, "I'm so sorry, na gaya miki ba zan ƙara ba, ki yafe min." Raba ce ta gefensa za ta wuce, cikin sauri ya miƙe ya tara gabanta yana faɗin, "Yanzu idan kika tafi a cikin ruwan nan ina za ki je? Kin san dai baki san hanyar gida ba ko? To ko dan haka ki yi haƙuri na maida ki, ko dan uncle na ɗina, kin ji ko?" Kin yi mishi magana ta yi tare da sake raɓa ta gefensa. A zafafe ya sure ta ta baya kamar yar bebi yayi wajen mota da ita. Abin da bata wuce ya ɗaga ta da hannu ɗaya ba, ta tsaya tana ɓata mishi lokaci. Sai bugun shi take yi a bayansa akan ya sauke ta, amma ya ƙi har sai da ya kai ta wajen motar. Ya sauke ta tare da buɗe motar ya tura ta ciki ya rufe ƙofar. Yana ƙoƙarin zagayawa ta ɗaya ƙofar sai ya ga tana ƙoƙarin buɗewa ta fito. Da sauri ya sake dawowa wajen ƙofar tata, ya sanya hannu ya maida murfin ya rufe tare da jingina bayansa a jikin murfin motar. Ruwan saman na dukansa daga tsakiyar kansa. Almost 10 minutes yana jingine da jikin murfin motar, ruwan na dukar tsakiyar kansa, ita kuma tana ciki ta yi shiru ta rasa abin yi. Ganin zai illata kansa da gaske ne yasa ta ji tsoron hakan, jikinta ya yi mugun sanyi. Wani irin so yake yi mata haka ne? Ya gwammaci shi ya cuta har haka akan ita ta fita ruwan ya taɓa ta. Wannan ya kai masoyin da dole kowace zuciya ta yi maraba da shi. Shine irin masoyin da kowace zuciya take begen samu a duniya. Jiki a mace ta yi mishi knocking na glass ɗin motar. Ya ci wahala, idanunsa duk sun yi jaru saboda ruwan saman. Slowly ya juyo tare da kifa kansa a jikin glass ɗin motar bayan ya rage tsawonsa kenan. Zuba mishi idanu ta yi tana kallon yadda idanunsa suka sauya, da alama ya sha wahala. Wani mugun tausayinsa ne ya dira mata a ranta. Alama ta yi mishi da hannu akan ya shigo motar. Ƙara rage tsawonsa sosai ya dawo daidai da tata yadda take zaune a cikin motar. Ko ya yi magana ba za ta ji shi ba saboda glass ɗin a rufe yake. Hakan ya sa ya yi amfani da motsa leɓɓansa ya tambaye ta akan ta yi alƙawarin idan ya tashi a wajen ba za ta fito ba. Cikin sauri ta gyaɗa mishi kai alamar eh. Murmushi ya sakar mata, ɗan sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tana watsa da hannunta. Da sauri ya bar wajen, jikinsa sai zubar da ruwa yake yi. Kofar side ɗinsa ya je ya buɗe ya shiga. Duk sun jiƙa kujerun motar. Wani irin sanyi sosai yake ji. Sam bai damu da kanshi ba, ita yake jiwa saboda ita ma ta jiƙe. Tsaki ya ja yana kallon motar tasu. Ba irin motarsa na Washington DC ba ne. Da yanzu ya canza sanyi zuwa zafi saboda ita. Shiru suka zauna har ruwan ya ɗan tsagaita. Sai satar kallon shi take yi. Yana da kyau, take faɗa a cikin zuciyarta. Shi kuma ya lumshe idanu yana tunanin irin sanyin da yake ji. Da ya ga ruwan ya ɗan rage ƙarfi ne sai ya kunna motar suka nufi wani tamfatsetsen supermarket. Shi kaɗai ya fito daga cikin motar tare da rufe ta ya nufi cikin supermarket ɗin. Kaya ya saya suka bashi ɗaki ya canza. Sannan ya saya mata doguwar riga da jacket ya kawo mata. Karɓa ta tana kallon kayan. Sun yi mata kyau. Koma cikin supermarket ɗin yayi don ya bata dama ta canza. Da yake baƙin glass ne da motar tasu, bata yi musu ba ta canza don sanyi take ji. Bayan minti 10 ya dawo hannunsa riƙe da cups guda biyu masu ɗauke da hot coffee da ya saya daga cikin restaurant ɗin da ke manne da supermarket ɗin. Cikin motar ya shiga lokacin ana ruwan sama. Mika mata guda ɗaya yayi da alamar ba za ta karɓa ba. Amma tuna cewa Daddy ya ce Arif ba zai cutar da ita ba ne ya sa ta karɓa tare da ce mishi thank you. Jinjina mata kai kawai yayi tare da ɗan kurɓar nasa. Wani irin amai ne ya ji ya zo mishi. Sam ɗanɗanon kofi ɗin da kuma yanayin wajen bai yi mishi ba. Buɗe motar yayi ya fara tiƙan amarsa. An yi ruwan sama ya kalli kan hanya ya yi caɓa-caɓa shine duk hankalinsa ya tashi dan ba su son datti ga ƙyama. Wurgi yayi da kwaf ɗin ya yi aman sosai. Da mamaki take ta kallon shi har ya kammala ya wanke ɗan bakinsa. Sannan ta yi mishi sannu ya amsa cike da murna ta yi mishi magana a nutse. Sannan ya kunna motar suka nufi gida. Tunda dukansu babu wanda ya san hanyar gidan abin. Dama zai kira Imran ne ya gaya mishi. To ruwan saman nan ta sa ya ce su koma gida kawai. Ko da suka koma gida ya yi parking a parking space na gidan. Tana ƙoƙarin fita don ta keta ruwan sama ta shiga cikin gida. Cikin sauri ya rufe ƙofar yana kallon ta. Ita ma juyowa ta yi tana kallon sa. Malam, dan Allah ka bari na shiga cikin gida. Sanyi nake ji, gashi kuma ruwan saman nan da alama ba yanzu zai dakata ba.
Banda kallon ta ba wani abin da yake, gashi ba damar ta tafi ya hana ta. Turo baki ta juya tana kallon gabanta. Ta ɗauke kanta daga kallon shi. Dan kwantar da kansa a jikin kujerar yayi tare da lumshe idanunsa ƙasa ƙasa ya furta. Komai kika yi kyau yake miki. Kina ɗaukar hankalina. Dan Allah ki amsa soyayya ta, kin ji? Bana so na yi forcing ɗinki akan abin da baki so. Kin san cewa a yau idan ina so a ɗaura mana aure ko a cikin dare ne sai an ɗaura, ba mai hanawa. Kin san uncle ya gama yi min komai. Ya bani ke, amma ni bana son auren mu ya kasance baki sona. Bana son a yi miki dole. Duk da cewa na san dole ma zaki so ni idan muka yi auren, amma ba irin wannan soyayya nake da buƙata ba. Ina son ki so ni tun kafin mu yi aure. Kada ki ce a'a. Tambaya ta ƙarshe da zan yi miki, kina so na?
Ya kai ƙarshen magana tare da waro idanunsa akan kyakkyawar fuskarta. Shiru ta bata iya bashi amsa ba. Lalle ta san cewa ya haɗa komai da duk wata cikakkiyar mace za ta buƙata. Matsala a nan shine ita bata yarda da soyayya ba, bata son aure, domin tana ganin irin wahalar da matan aure suke sha. Ta yi rayuwa inda ta san menene aure, wato gidan Hajiyar Daɗi. Ta ga yadda matan auren suke afkawa zinace-zinace da halaka kan saboda matsalar maza. Shine dalilin da yasa ta ce ita kan ba za ta yi aure ba. Amma ba wai bata son shi ba. Ganin ta yi mishi shiru ne yasa ya dan matso kusa da ita sosai. Ruwan saman na ƙara ƙarfin zuban da yake yi. Hannayenta duka biyu ya riƙo cikin nasa. Bacci yake ji sosai, sai lumshe idanunsa yake yi. A hankali ya ce, "Tunda kin kasa yin magana, idan kina so na ki zauna a tare da ni a nan har ruwan ya ɗauke. Idan kuma baki so na, zaki iya fita cikin ruwan ki tafi cikin falo." Ai tun bai gama rufe baki ba ta yi ƙoƙarin buɗe motar da niyyar fita. A zafafa ya jawo ta ta faɗa ƙirjinsa don kada ta fita ruwan. Mamakin hali irin nata ya fara yi, tunani yake anya ba zai kai ta a yi mata ruƙiya ba ko wani aljanin ne ya aure ta. My Jahan, please kada ki azabtar da bawan Allah da bai san komai ba sai soyayyar ki. Saboda uncle ki so ni, kin ji? Amma kuma ina da tambaya, me yasa baki so na? Shin ban cancanci a so ni ba ne? Yayi maganar can ƙasan makoshinsa. Kamar a mafarki ya ji muryanta tana faɗin, "Ka wuce ma mace ta tsaya yi maka wata magana na bata son ka ko makamancin hakan. Kuma ni ai ban taɓa cewa bana son ka ba. Soyayya da aure ne ni bana so, amma ina son ka kamar yadda nake son Rimsha." Duk da bata furta mishi so irin na mata da miji ba, tabbas ya ji daɗin kalamanta. Hakan yasa ya ƙara matse ta a jikinsa sosai tare da ɗan rankwafo da kansa, yana ɗan ɗaura hannunsa a saman bayanta. Me yasa baki son soyayya? Saboda soyayya ƙarya ce. Yau idan ka ce kana so na muka yi aure, bayan wasu kwanaki ko watanni, zaka ce zaka canza daga kaina zuwa kan wata ko wani haka. Like kamar dai baban Maryam na gidan Hajiyar Daɗi. Shine kawai ya sa ni ban yarda da soyayya ba. Ya fi kawai na zauna da daɗi na. Tabbas ya fahimci yarinta ce a cikin maganar tata. Dan abu ya faru da wata kawai sai ki tunanin kamar da kowa ma haka yake. Ba ga misali akan mominki da dadinki ba, shi ya daina son ta ne, amma sai bai nuna mata hakan ba. Sai ya amfani da yarintar tata don ya canza mata tunani. Kina da gaskiya, haka ne duniyar yanzu, amma ni yanzu dai ki yarda mu buga wani game, kin ji ko? To shikenan, na yarda, amma na minti nawa? Sati ɗaya ma ya ishe ni. Dan zaro idanun ta tana faɗin, game ne har one week? To da wayar waye za mu buga? Dan jan dogon hancin ta yana faɗin, ba da waya ba, a reality za mu buga game ɗin. Soyayyar wasa na sati ɗaya za mu yi. Za ki kasance ke girlfriend ita ce for only one week. Duk abin da na ce za ki rinka amsa mini cikin so da ƙauna. And then za ki rinka yi min like ni boyfriend ɗinki ne a zahiri. Ko da baki taɓa ji na ba. For example, idan zan fita na ce miki zan fita, you can pray for me and tell me some romantic words like yadda girlfriend take yi wa boyfriend ɗinta. Kin gane ai. Shiru ta ɗanye tana tunanin abin. Sarkin tunani, kowa ai yana bedroom ɗinsa ko? To haka za mu kasance. Idan dai mun haɗu a falo ne za mu yi soyayya kamar boyfriend and girlfriend. Idan muka kai one week kuma muna buga game ɗin nan, to daga lokacin zan daina kula ki, zan dawo yayanki ba masoyi ba. Kin yarda? Jinjina mishi kai tayi tana faɗin, one week kawai ko? Daga nan kuma zaka daina takura min kana kula ni, ka yi alƙawari? Hannunta ya riƙo cikin nasa yana faɗin, na yi alƙawari zan daina takura miki kuma zan daina kula ki. Jinjina kai tayi tana son tashi daga jikinsa. Hannunsa duka biyu ya ɗaura saman bayan ta yana faɗin, ina zaki je? Ai yanzu kin zama girlfriend ɗina na sati ɗaya, so a jikina yake kwanta mu yi hira. Dama girlfriend da boyfriend suna kwanciya a jikin juna ne? Ta tambaya tana ɗago kanta don ta kalli fuskansa. Eh mana, baki sani ba? To mu a ƙasar mu haka ake yi. A taƙaice ta ce mishi, to mu kuma a ƙasar mu ba haka ake yi ba. Kuma nan ƙasar mu ne ba naku ba, don haka dokar mu zaka bi. Ok, na ji, zan bi dokar ku, amma for now dai ki kwanta shiru. Mu ɗan yi soyayya kafin ruwa ya ɗauke mu shiga ciki, sai ki daina zama a jikin nawa. Ya kai ƙarshen magana tare da mayar da kan nata ya kwanta a saman jikinsa. No, ni ban yarda ba gaskiya, ni dai ka bari na tashi. Ki yi min magana kamar girlfriend ba sister ba, kin ji? Ko kin manta mun fara game yanzu ne? Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, to shikenan, amma ai ni haka na iya magana. Jinjina kai yana faɗin, okay. Zan koya miki how to talk to me like your boyfriend ko husband, okay? Gyaɗa mishi kai tai tana dai son ta tashi daga jikin nasa don sama hankalinta bai kwanta da kwanciya a jikinsa ba. Katse mata tunani yayi da cewa, idan muka je ciki zaki busar min da gashi na with hand dryer. Dan zaro daradaran idanunta sai tana faɗin, kai a'a gaskiya. Dan shafa kumatunta yayi kafin ya ce, a gaban uncle fa za a yi hakan, kin yarda? Nan ma shiru ta ɗanyi kafin ta ce, eh to, tunda a gaban daddy ne, in dai bai ce komai ba, bai hana ba, na yarda. Serious? Jinjina mishi kai ta yi. Ina son ki baby, ya faɗa yana murmushi. Shiru ta yi bata bashi amsa ba. To ya ba za ki bani amsa ba? Ba na ce miki I love you ba? Ke ma ya kamata ki ce mai I love you too. Ko kin manta yanzu ke girlfriend ita ce? A sanye ta yi magana, I love you too my baby. Ta faɗa a normal yadda take magana. Girgiza mata kai yana faɗin, not like that mana, haba baby. Ki faɗa da salon soyayya kamar yadda na gaya miki. Idan ba haka ba, ni ba zan yarda ba. Dan turo baki tai tana faɗin, Allah ni ba zan iya ba. Ni fa ba haka na iya magana ta ba.
Tabbas ta san yadda ake magana cike da soyayya. Ta yi zaman gidan Hajiya Daɗi. Kuma tun ainihi ita mai yawace yawace a midiya ce, babu wani abin da bata sani ba. Kawai yi mishi ne ba za ta yi ba, don tana ganin kamar shirme ne ka zauna kana wani kwantar da murya don yin magana da wani, kana wani ƙirƙiro salo na ƙarya da banza. To shikenan, ki rinƙa yi a hakan, yana yi min daɗi. Da gaske? Ta faɗa a sanyaye. Ɗago idanu yana kallon ta, har cikin ransa ya ji daɗin yadda ta ce da gasken. Dan ta yi magana ne a sanyaye kamar ba ita ba, da alama ta fara kwaikwayon yadda yake magana ne. Za ki raka ni unguwa anjima? Unguwar ina kuma? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, wajen masoya. Jinjina mishi kai ta yi alamar eh za ta je. Yauwa, sarki rigima, wani irin kwalliya za ki yi min? Da kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta tuna game suke, don haka sai ta ce, wani iri kake so? Wani irin daɗi mara misaltuwa yake ji. Mazo da bakinsa zuwa wajen kunnen ta yayi, a hankali ƙasa ƙasa kamar mai raɗa ya fara magana. Kin san fa ke kyakkyawa ce, ko baki kwalliya ba. Komai naki natural. Dan haka ki saka min wannan kayan naku masu zanen nan, wanda ranar kika saka yana nan something like drawing aka yi a jikin da wasu abubuwa da aka saka miki a gaban rigan, kin gane shi? Sarai ta gane atamfar Rimsha da Imran ya ba da aka zuba mata ɗinki riga da skirt mai kyau da ta saka ranar yake magana. Amma saboda ta wahalar da shi sai ta ce mishi ita bata gane ba. Haka ya zage yana ta faman yi mata kwatancen atamfa, amma sai ta nuna sam ita bata gane ba. Daga ƙarshe da yake yana da basira sai ya gane wahalar da shi kawai take yi. Shi bai san atamfa ba, matan ƙasarsu da ƙananan kaya suke amfani. Shi kuma yana yi mishi kyau tun ranar da ya fara gani a jikin Rimsha, hakan yasa yake so ta saka. Da ya fahimci cewa ta gane nufinsa kawai wasa da hankali take mishi, sai ya yi ƙoƙarin jan dogon hancinta da ƙarfi don shi ma ya rama. Da sauri ta miƙe daga jikinsa don ta gudu zuwa waje ta nufi cikin falo, don ruwan saman ya tsagaita, kuma ta ga nufinsa jan mata hanci zai yi.
A ɓangaren Rimsha kuwa, sai misalin ƙarfe 10 na safe ta farka daga barcin farin cikin da ya ɗauke ta. A hankali ta waro idanunta, baya ɗakin ya fita. Miƙewa zane ta yi tare da zuro ƙafafunta ƙasan gadon kafin ta miƙe tsaye gaba ɗaya ta nufi toilet. A gurguje ta yi wanka tare da fitowa ta nufi wajen toilet ɗinsu. Wasu shegun riga da wando ta ɗauko, wandon jeans ne pink color mai ratsin fari a jiki. Daga ta saman wandon ya kama ta sosai a inda ya bayyanar mata da kyakkyawan shape ɗinta. Ƙasan kuma a buɗe yake kamar palazzo. Rigar kuma high neck t-shirt ne wanda jikinsa gaba ɗaya roba ce ta kama ta fari tas. Ta sanya vest daga ciki kafin ta sanya rigar. Kasancewar babu ɗan kwali a cikin akwatin, sai ta gyara gashinta ta hanyar amfani da mayukansa. Ta sako shi har bayanta yana ƙyalli. Ta yi kyau sosai. Bedroom ɗin ta gyara musu tsaf tare da gyara musu gado kafin ta feshe ɗakin da wani shegen da daɗin air freshener. Wani ni'imtaccen iska mai daɗin gaske ne ya fara kaɗa ta tun lokacin da ta saka ƙafarta a wajen bedroom ɗin. Dan waige-waige ta fara yi tana wani lumshe idanu. Can ta hango mijin nata yana tsaye ya goya hannu a saman ƙirjinsa yana kallon ruwa, ya bata baya kamar mai tunani. Jikinsa na sanye da pijama sky blue mai matuƙar kyau. Da sauri ta ƙarasa wajensa ta haye bayansa. Kamar haɗin baki a tare gaba ɗaya sojojin suka juya musu baya kamar waɗanda aka ba umarni. Haka suka yi maza suka juya baya don ma kada su kalle su. Kada ki sake fita wajen nan, kina ji na? Yayi magana cikin ba da umarni. Kuma yayi magana yana ɗaura fuska. Jinjirin kai ta yi tana amsa da okay. Ya bata tsoro yadda ya ɗaura fusataccen fuskarsa. Dama ga fuskar kullum a ɗaure. Idan ya ƙara ɗaurewa har fitsari take ji. Shi kuwa sam lokacin da ta zo ta rungume shi bai ji daɗi ba. Kawai ba zai iya daka mata tsawa ko makamancin haka ba ne yasa ya ƙyale ta. Sam bai so ta rungume shi a gaban sojojinsa ba saboda shi baya son raini. Ko da yake rungumar ta a gaban su daɗi, ya san ko giyar wake suka sha ba su isa su yi mishi wani magana ba. Kuma a cikin su babu mai ƙarfin gwiwar da zai iya ɗaukar sa hoto ya ɗaura a midiya duniya ta gani, saɓanin idan tana rungumar sa a waje gaban kowa za a iya samun wani ya ɗauke shi hoto ta ja mishi raini. Wayarsa ce ta yi ƙara, ɗaukowa ya yi, video call ne kuma TGA ne. Su dai sun fi jin daɗin su yi video call suna kallon juna. Ganin hoton TGA ya sa ta ce, "Ya Saif, wannan TGA ne ko?" Dan zaro idanunsa waje yana mamaki a ina kuma ta san shi. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba yadda ya zaro idanun nasa. Don sai nata idanun ta yi, katse kiran ya yi tare da ajiye wayar. A ina kika san TGA? Ya tambaya yana tsare ta da ido. Labari ta fara bashi cikin shagwaɓa tun kallon su da take a TV lokacin tana yar shekara 9. Yanda aka yi ta iya bambanta su da yanda ta yi ƙoƙarin bambanta a 'yan gidansu su kowa ya kasa ganewa sai ita kaɗai. Ita kaɗai ta iya rabe su. Da yanda aka yi ta fara zanen sa duka ta bashi labari. Shiru yayi kuma sha jinin jikinsa gaskiya. Bai taɓa tunanin a duniya bayan trip da za a samu mai yi mishi irin wannan mahaukacin soyayyan ba. Tun tana shekara 9 kuma har ta iya rabe shi shi da TGA, abin da ko mutane a waje ba su iya rabe su. Idan ba a tare ka gansu ba, ba za ka iya raba su ba. Idan suna tare suna da bambanci, amma idan ganin daban-daban za ka yi musu ba za ka gane bambancin ba. Ita har ta iya ganewa ba tare da ta taɓa ganin su a tare ko ta taɓa ganin fuskar nasu babu face mask ba. Tabbas ta cancanci a jinjina mata. Sai dai kuma fa ya ji a jikinsa wannan kaifin ƙwaƙwalwa da take da shi tabbas irin nasu ne.
Tunanin cewa daɗinta twins ne ya faɗo mishi, tuna hakan yasa ya ce kila kwakwalwar daɗinta ta gado. Shafa kanta ya ba tare da yayi magana ba, yana tunanin yadda Arif ya rinka bashi labarin yadda ta iya rabe su shi da Asif. Ko a cikin duhu suka yi magana tana iya rabe su, abinda ko daɗin su baya iya raba muryar su da Asif da Arif din, amma ita tsaf take rabe kowa. Wani irin rungume ta sosai a jikinsa, yana gode wa Allah da yasa bai zuba mata chemical a kirjinta ya goge zanen sunan nasa da ta yi ba. Don ko yanzu ya gane tana da dalilin ta na yin zanen, kuma gaskiya ta cancanci ya yi wa zanen nan wani kyauta na musamman. To masu sauraro, nan zamu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana.